أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To yau ga lissafinmu 28 ga watan Safar, hijira 1437, kuma a rana mai kamar ta yau ne a shekara 11 bayan hijira ya kasance ranar da ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a tsarka ta rabu da gangan jikinsa. Ya zama wannan rana ce da ta zama ranar masiba babba ga wannan al'umma na rashin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Wannan ya faru ne bayan kammala isar da saƙo da cika ni'ima wanda Allah ta'ala ya shaida, kuma manzonsa ya shaida wa Allah, ya shaida wa al'umma cewa ya isar da saƙo. Allah ta'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Yau na cika muku addininku kuma na cika muku ni'imata, na yarje muku da musulunci a matsayin addini. Ya zama yanzu duk ba wani abin da ya saura na saƙo wanda manzon nan bai isar ba, sawa'un wannan wajibi ne ko mustahabi ne, haramun ne ko makaruhi ne, duk ya riga ya. Sannan kuma ya shimfiɗa na yadda wannan saƙo zai zarce har ya zuwa ranar alkiyama ta hanyar ƙaddamar da ausiya ɗinsa wadda wasi bayan wasi har ya zuwa ranar ƙarshe, waɗanda abin da suka ce abin da ya ce ne, ayyukansu aikinsa ne, da su da alƙur'ani ba su rabuwa. Ke sauran bayani za a ji daga gare su. Ma'ana duk lokacin da wa'yansu al'amura suka taso, to akwai inda za a yi ruju'i a sami cikakken bayani daga wajensu. To wani lokaci nakan zo daidai ranar kamar irin wannan munasabobi irin wannan in shirya cewa zan so mun karanto ma mutane ruwayoyi daban-daban, sai ya zama lokaci ya ƙure mana. Al misali lokacin da muka zo nan lokacin wafatin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, na shirya wa'yansu ruwayoyi da nake so in karanto, amma ƙarshe ban karanta ko guda ba, ko ɗaya ban karanta ba, saboda lokaci ba zai ba mu. To yanzu ma wannan zan so in karanto mana ruwayoyi dan daidai gwargwado dangane da abin da ya shafi wafatin manzo Allah. To amma sai na ga ko ruwayoyin gaskiyar magana shine zan buƙaci akalla awa 3. To kuma ina da abin da bai kai awa guda ba, to kaga ba zai yi ba kenan. Saboda haka in yayi ko in yayi wanda zai shiga ya shiga, wanda kuma ba zai shiga ba shikenan. Amma dai wannan lokaci da muke gaban mu ba zai ishe mu bayanin abin da ya faru. Amma in na ɗage kai zan iya dan mana bayani a dunkule. Na farko, bisa hikimar Allah ta'ala ya so aiko saƙonni ya zuwa ga mutane ta hanyar manzanninsa, sai ya jera manzanni tun daga Adamu a jere har ya zuwa manzo na ƙarshe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Lokacin bayyanan wannan annabi, ɗan adam ya kai kamalan hankalinsa, don yanzu ya kai ga wani irin matsayi na Batun ilmi ne ke gaba da komai. Don haka ne ma mu'jizan manzon nan ta kasance ilmi. Don mu'jizan kowane annabi yakan zama daidai da zamanin sa. Kun ga a zamanin Annabi Musa, a zamanin in kaji ana koɗa mutum, ana ɗihiri tashi, ana labarinsa, to za ka samu wani mutum ne wanda yake yin dabo. A ce ai in wannan mutumin ya shahara, in ya kaki ya tofar, sai kaga kwaɗo ya tashi yana tsalle. Idan ya ɗauki igiya ya warwarwar da ya ta wurga, sai kaga ta zama macijiya. To don haka ne ma sai mu'jizan Annabi Musa ta kasance irin shigen irin wannan, amma ta bambanta da wannan. Ta yi kama da dabo, ta bambanta da dabo. Aka tara gwanayen dabo su yar ƙura da Annabi Musa, suka jefa igiyoyinsu da sandunansu suka zama macizai. Da Annabi Musa ya jefa sandarsa ta zama macijiya, sai ta ɓatar da nasu sandunan da igiyoyin, suka bayyana ashe igiyoyi ne da sanduna, ba macizai ba. Sannan su gwanayen sihiri sun san shi ba sihiri yayi ba, saboda su sun san sihiri, gwanaye ne a sihiri, sun san meye sihiri, sun san sihiri abin da ake akan ma mutum babaro da ne wani rufa'ido ake masa, sai a nuna masa abu sai gan shi kamar haka ne, amma hakikatan ba haka ba ne. Hakikatan sandunan su ne da igiyoyin su, amma sun san yadda suke ma mutane dibara su gansu a matsayin macizai. To shi ko ta Annabi Musa suka ga sanda ce sosai sandarariya, kuma ko da ya wurga ta ba su dabar yayi ba, ba warfa'i da yayi ba, ba baro da yayi ba, macijiyar ta koma sosai mai rai. Kuma sun san ba wanda zai wannan sai Allah, ba wanda zai iya mai da matacce raye in ba Allah ba. Suka ga cewa macijiya ta zama sosai, kuma ya kama ta ta koma ta zama sanda, ta koma sandarariya. Sun san kuma ba wanda ke da iko kan ya mai da rayayye matacce in ba Allah ba. Saboda haka sai suka sallama. An san cewa shi yanzu mujizansa ba dabo yake ba. To zamanin Annabi Isa alaihi salam, shi kuma zamaninsa in ka ji ana ta ba da labarin mutum, to ƙwararren likita ne. A ce ai wannan kowane irin ciwo ka je da shi kawai sai warkar. Wane ne shekaransa 10 baya gani, da aka je wajensa kawai ya manna masa magani, sai gashi ya dawo yana gani. To shi kuma sai ya zo da wata mu'jiza da ta kama da aikin magani, amma kuma ta bambanta da aikin magani. Sai yana warkar da cututtukan da ba a san ana warkar da su ba, masu likitoci ba su warkar da su. Alal misali, likita idan aka zo masa da makaho, aka ce masa wannan ya aka ce me ya sami idan ya rasa gani, sai a ce aka ce ai aka haife shi tun farko, aka haife shi makaho ne, sai ce ai shi bai da maganin wannan, saboda shi Allah bai masa ido ba, ba ciwo ba ne, bai da ido ne. To amma sai a zo wajen Annabi Isa sai ya fitar, sai mai shi yana gani. Haka kuma sai mutum wanda yake gurgu sai ya ce masa da ikon Allah nan take sai miƙe. To fa sai abin da ya wuce ma maganin ciwo, shine dawo da wanda ya mutu da rai, wanda ya mutu ya dawo da shi da rai, har da wanda aka bizne a kabari, aka tona kabarin aka fito da shi, ya taso ya yi magana ya ce sha. To su suka san cewa wannan ta Annabi Isa ba gwaninta ne wajen magani ba. To sannan sai lokacin da ɗan adam yanzu ya zama na shi abin da ya fi tinƙaho da shi ne hikima a bakinsa da ilimi. To sai wannan manzon ya zama shi mu'jizarsa littafi Alƙur'ani. Kuma har a naɗa ƙasa ba za a yi tinƙaho da abin da ya wuce ilimi ba. To sai ya zo da wani nau'in hikima da ya sha bamban da hikimominsu, wanda suka tabbatar da cewa wannan hikimar ta bambanta da irin tasu hikimomin. Hikimominsu ba irin wannan ne ba, kuma ya ba da labarin abin da yake zai je ya dawo, wanda duk abin da ba a sani ba. To sai ya zama shi mu'jizansa kenan. To amma kuma da yake shine manzo na ƙarshe, ya bar wasiyoyi bisa hikimar Allah har wala sai ya sa ainihin saƙonsa ba gaba ɗaya ya zo ba, Ba rana ɗaya aka saukar masa da littafin ba, kamar yadda aka saukar ma Annabi Musa da Attaura. Rana ɗaya kawai aka saukar da Attaura, halas an gama. Sai ya zama shi wannan manzon an saukar masa da littafin ne a hankali a hankali, kaɗan kaɗan, har cikin shekara 23 sannan aka gama isar da saƙon. To kuma wannan domin ya zama ya zaunu, ya tumɓuke duk abin da mutane suka ginu a kai, ya dasa su akan sabon abu. Har ma daga cikin abin da suke cewa me yasa ba a saukar mashi da Alƙur'ani nan jumla ɗaya ba, sai Allah ta'ala ce don mu tabbatar da shi a zuciyanka, kuma ba za su zo maka da wani wata tambaya ba ta bace mun ba da amsa. Kaga da an saukar jumla gaba ɗaya ne, sai wani abu ya taso sai a ce to meye wannan, sai ba kuma abin da zai sauko kuma sai zama ana saukarwa ne a hankali a hankali. To har ya zama na ainihin saƙo ya kammala, sai abu biyu: hajji cikin shika-shikan musulunci da wilaya cikin shika-shikan imani. Don wannan addini yana da akwai abin da ake ce ma imani, akwai abin da ake ce ma musulunci. Kowane yana da shika-shikai. Shika-shikan imani su ne tauhidi da adala da nubuwa da imama da ma'ad. Shika-shikan musulunci su ne sallah da zakka da azumi da hajji da jihadi. Su ne shika-shikan musulunci. Shika-shikan imani biyar ne, shika-shikan musulunci biyar ne. Na san mutane sun wasa da shika-shikan, sun cire wani sun wurgar, sun ɗauko wani sun jajjona haka, sun mashi haka, sun mashi kwaskwarima. To yanzu cikin shika-shikan musulunci komai manzo Allah ya gama bayyanawa. Yawo hijira daga Makka zuwa Madina. Bayan duk Makka, ayoyin Makka duk ana tabbatar da tauhidi ne da ma'ad, magana guda ne, ana nuna musu Allah ɗaya ne, shi kaɗai ya cancanci bauta, kuma akwai ranar lahira, akwai sakamako. Duk Makka abin da ake magana ke. Sannan aka zo Madina aka fara, sai kuma har wala akwai sallah tun a Makka. Amma an kaji zakka, zakatun nafs ne, ba zakan dukiya ba ne. Zakan dukiya sai a Madina zakka ta zo. Haka nan azumi ya zo a Madina, haka nan jihadi aka kawo masa hari, shika-shikan jihadi, manzo Allah ya zama shine kwamandan yaki, ya koyar da yadda ake yaki. To yanzu abin da ya rage ya koya masa haji, saboda ba su san hajin musulunci ba. Haji dama tun lokacin da Annabi Ibrahim ya wazana, wa zanfin nasu bil hajji, ya wazanan haji. Abinda muke ce ma wazana shine kiran sallah, kamar yadda mai kiran sallah yakan kira sallah mutane su je masallaci su sallah, haka aka ce Annabi Ibrahim ya kiran haji, shi kuma za a shiga zuwa ana ansa masa. To shi aka sa shi ya hau dutsen Abu Qubai sai ya kiran haji. To ake ta anson haji ɗin nan. To hajjin sai yau da kullun sai suka juya hajjin Ibrahim suka maishe shi hajjin jahiliya, suka ɗauko gumaka suka sa, suka kawo ‘yansu takalilai da al'adu da sauransu suka zuzzuba suka birkita hajji ɗin ya zama wani abu daban. To yanzu manzon nan zai koya masa hajjin musulunci, hajjin Ibrahim. Saka ce mishi bayan ya abu biyu ya rage masa, hajji da wilaya. In ya gama koya masa hajji to shikenan sai ya kafa magajinsa sai ya koma ya zuwa rahamar Allah. To kuma haka wannan manzo yasa aka yi kuwa duk wanda ya imani da Allah da manzonsa in dai yana da halin haji to ba a ɗauke masa. Saboda haka aka yi haji na mutanen da ba a taɓa ganin yawansu ba kafin wannan lokacin. An ce mahajjata a wannan shekaran sun kai su 200,000 a duk duniyan nan. A lokacin adadi mai yawan gaske. To kuma Aka bijiro masa da cewa to ya gaya masa wilaya in an je Arafa. Manzo Allah saboda saninsa da mutanen da halin da suke ciki da kuma dalle za su bijire masa, sai bai yi ba. Wannan bayanin ba sai na maimaita muku shi ba, shi muka yi a ranar Gadir. Aka bijiro masa da shi a Masjidil Khaifa bayan an dawo daga Arfa, shi ma saboda tsoron hal kada mutane su je masa, kuma ba a bashi garanti ba na cewa za a kare shi, saboda haka sai bai ba. Sai yayin da ya baro hajji zai dawo gida, aka saukar masa da ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. To sai ce to yanzu an bashi izma, an bashi garantin za a kare shi, yanzu ko sun bijire ba za su iya cutar da shi da komai. Don haka wannan manzo yasa aka haɗu a wuri a mahaɗa Gadir Kum, aka yi masa dandamali, ya ƙaddamar da magajinsa. To shikenan, ya riga san zance ya ƙare. Manzo Allah ya riga san zance ya ƙare, yanzu ya rage ya koma ya zuwa ga rahamar ubangijinsa. Sako ya ƙare. A nan ne alyawma akmaltu lakum dinakum atmamtu alaykum ni'mati ta sauka wa raditu lakum al-islam dinan. An gama. Yanzu da dawon manzo Allah daga haji cikin watan Safar, farko farkonsa, sai alamomin ajali ya fara nuna alama, ya fara ciwo wanda yake ana ganin na tafiya ne. To sai manzo rama ganin haka nan ya san tafiya ne, la mahalata, lokaci yayi. Don haka sai ya kawwana a daidai lokacin Rumawa sun an kai harin Tabuka kafin ya haji aka dawo. Yakin da ba a yi ba kenan. Sannan aka sake shiri na biyu, ya kawwana runduna ya ce su fita ya zuwa Rum. Ya sa rundunan ƙarƙashin Usama ɗan Zaid. Ya sa waɗansu mutane waɗanda yake ganin in wafatinsa ta zo to suna da alaman su za su tada fitina, don ba su yarda da wasicin da yi ba. To sai kawana su da fatan in sun tafi shi kenan an huta, in wafatin manzo Allah ta zo sai ya zama su ba su nan. Ba lokacin da suka dawo za su tabbatar komai ya riga ya tabbata. To har ma dangane da wannan wasu ke cewa to ai ya za a yi manzo Allah ya haka nan alhali ya san ba zai yi batun da a sanin da abin da Allah ya sanar da shi zai faru, ya san cewa la mahadala zai faru. Sai ce eh, duk da haka nan ai manzo Allah aikin sa ne duk abin da zai iya yi, don kuma ya zama ya bar hujja ga akan mutane, zan ce ya zama hujja akan su don su gane cewa ya iyakan iyawansu su ne ba su yi abin da ya kamata su yi. To suka fita domin zuwa wannan yaƙi na Romawa ƙarƙashin Usama bin Zaid, wanda aka fi sani da rundunar Usama, jeshi Usama. Amma hankalinsu na ga kada manzo Allah ya zo ya rasu su ba su. Har lokacin da ya gansu sai ce mai ba na ce muku fita ba, suka ce ai su a wannan hali ba su son su fita ga halin da yake ce, ya ce lalle su fita. Har sai da ya magana mai kaushi yana cewa nafizu jaisa Usama. Wannan na san ko ama sun rawaito wannan nafizu jaisa Usama. To amma wani ɓangaren da kila ba su so ya ce la'anallahu man takhallafa an jaishi Usama, la'anallahu man takhallafa an jaishi Usama, har sau uku akan mumbai. To la ma suka fita, amma sai suka tsaya bayan gari suna jiran labari. To har suka aje yan rahoto, aka tura musu suka ce lalle ga manzo Allah ya rasuwa yake, sai suka dawo. To kamar da ruwaya ta nuna, shi Usama din, shi komanda din ya shiga a ruwayan su Ya shiga wajen manzan Allah lokacin ya manzan Allah yana cikin halin rashin lafiya mai tsanani. To sai manzan Allah ya masa, ya riƙa masa, ba zai koye ko magana ba, sai yana masa haka da hannu kamar yana to, amma a ruwaya sai aka ce ashe yana masa addu'a ne, yana shafa masa. To idan kana son kai mutum addu'a kila haka za ka riƙe. To haka dai suka ce wai wai manzo, sai ce sai na fahimci cewa manzo Allah yana ma addu'a ne. To shi da ya aike ka wuri baka tabba ka dawo kuma sai ya maka addu'a. To sannan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya ga abin da ya guda ya riga ya auku, abin da ya gudu ya auku. A wani lokaci da rashin lafiya ya ɗebe shi, da ya farka kamar ya tashi bacci ya duba ka sai ga duk waɗannan mutane a tsaye a kansa, duk gaba ɗayansu suna jiran ya cika suna nan. Sai ya ce ku kawo man takarda, zan rubuta muku abin da in kuka riƙe ba za ku ɓace ba har abada. To sai aka je aka ɗauko takarda da tawada, kawo takarda da tawada, aka je aka ɗauko takarda da tawada za a kawo, sai wani mutum ya hana, ya ce ba za a bashi. Suka ce manzo Allah ne fa ya ce a bashi, ya ce ba za a bashi. Suka ce shi fa ya ce a bashi zai rubuta, suka ce ba za a bashi ba, saboda koma mai za zai rubuta mana alkur'ani ya ishe mu, ma'ana ban buƙatar rubutunsu, koma mai zai rubuta alkur'ani ya ishe mu. Aka matsa masa ya ce mutumin nan fa ya faɗi wata kalma wadda waɗansu daga cikin malaman suna sun rawaito kalamin, wasu sun kasa faɗa, sai suka ce sai ya faɗi wata kalma wadda take nufin ciwo ma manzon Allah tsanani. Ciwo ma manzon Allah tsanani. Yawa. Amma inda wayansu sun rawaito kalaman ƙarara, wasu sun ce abin da ya ce shine hajarar rasulullah, wasu kuma suka ce innar rajula la yahjur, innar rajula la yahjur, abin da shi mutumin ne ya ce ke. To hajar da habubba da jimdara su sun san abin da yake nufi. In aka ce hajara fulan, ma'ana yayi maganan banza, ko ya zautu, ko ya haukace. To shi yasa wasu suna ganin anya a jingina manzo Allah wannan irin wannan wayannan sifofi, a ce yayi yana maganan banza, ko kuma a ce ya zautu, ko a ce ya haukace. Saboda haka ne suka ga maganar ta yi musu girma, sai su saka ya su sai ya faɗi wata kalma wadda take nufin ciwo ne ya gallabe shi, wato ma'ana ciwo ya masa tsanani, yanzu bai san abin da yake ba, zai rubuto ya rubuta mana wani abu wanda yake wannan abin zai zama mana ba shi ne ya kamata mu yi ba, alhali shi kuma ciwo ne ya sa shi. To da yake mutane sun wasanni sosai da wannan al'amari ne, ba maki wasu ba sun damu da su karatu ba ne, sai sun ji kawai su watso maganganu, ba suna karatu ba ne, sai sun wasu kawai su watso magana ba daɗin ji, kaji mutum ya watso ashar amma bai karanta komi ba. Amma waɗansu da suka damu da su karatu ɗin suka ga abin suna kuma son wannan mutumin da ya wannan magana, sun yaba mashi. Kuma a littattafai suka rubuta, ba magana suka yi ba, sun rubuta ne a littattafai. Daga cikin mutanen wannan lokaci mu'asiri akwai wanda ya rubuta cewa ya ce tana iya wannan mutum ya yi hangen nesa, yana ganin manzo Allah zai rubuta ma al'umman nan abin da zai mata wahala ta bi, saboda haka sai Allah ta'ala ya kinsa ma shi wannan mutumin ya hana annabi, domin Wannan sai aka huta da wannan al'umma daga wannan abin da manzon Allah ya rubuta mata da bata iya bi ba, kuma da ya zama mata masifa. Kai ka ce shi wannan mutumin shine rahmatan lil alamin, shi kuma manzon Allah shine azaban lil alamin, niqmatan lil alamin kenan shi. To kuma wani ya bugi ƙirji shi ma rubuta yayi, ya ce wa hadha min abqariyati fulan. Wato yana yaba mashi, yana cikin wannan, yana cikin gwarzantaka na irin wanda wane yayi, ya iya hana wannan takarda, wannan rubutu. To sai aka rabu biyu, wasu mutane suka ce lalle a bashi, daga cikinsu akwai matan manzan Allah da dama, ban ci muku duk cikinsu ba, wasu daga cikin matan manzan Allah mafi yawansu suka ce lalle sai an bashi. Wasu suka ce alƙawlu ma qala fulan, abin da wani ya ce shine, wasu suka ce alƙawlu ma qala rasulullah, wasu suka ce alƙawlu ma qala fulan. Sai aka dare biyu. Sai manzo Allah ce bai kamata ku tada murya kuna harguwa a wajena ba, ku tashi ku bani wuri. Kuma a wani ruwaya wanda su suka ruwa suka ce mata, ya ce mata sun fi ku, tunda akalla su matan sun ce a bashi. Sai aka rabu biyu tsakanin mai cewa alƙawlu ma qala fulan da mai cewa alƙawlu ma qala rasulullah. Wannan shine abin da Abbas dan Abdul Muttalib ya kira Raziyatu Hamis. Raziyatu Hamis. Domin ya wannan ya auku ranar Alhamis ne, wafatin manzo Allah kuma ta kasance ranar Litinin. To a wani ruwa an ce bayan da aka watse, wani ya ce ya Rasulullah in kawo maka takardar da tawadan ka rubuta mana. Sai ce baka ji abin da suka ce ba, sun ce na yi hauka. In na rubuta za su ce hauka ne, tunda ba da hankali na rubuta, ko na rubuta ba su. To wannan abin mamaki yana na littattafai ga mai sha'awan karatu, in bincike kake, in kana da ahaliya zaka sha mamaki. Mutane sun yi magana doguwa dangane da wannan al'amari, sun yawaita magana akai, da masu goyon bayan wane da masu goyon bayan annabi sun yi magana sosai mai tsawo. Amma mu abin da za mu ce ma duk masu dogon maganganu dangane da wanke wane shine don su sani cewa mu manzanmu da shaidan alqur'ani, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Numu wanzanmu ba zai ba ma manzo ba, ba ma manzon ba, duk manzanni ba yadda za a yi Allah ta'ala ya aiko manzo cikin manzanni ya rasa hankali. Manzo yana iya rasa ido saboda tsufa, kamar yadda aka ce, kamar yadda kisa ta zo annabi Yaqub ainihin ya rasa ido saboda kuka na rasa nashi ɗansa Annabi Yusuf, har sai da aka zo da rigan Yusuf aka wurga a idonsa sannan idon ya dawo. Wannan ba na ƙasa ba ce, rashin ido ba tawaya ne da zai hana shi isar da saƙonsa. Amma manzo baya iya samun tawaya hatta a jikinsa, tawayan da zai hana shi isar da saƙo. Rashin ido ba zai hana ba. Kuma kamar yadda ya zo cewa ainihin shi ma annabi Shu'aib shi ma saboda tsufa ya zama baya gai. Lokacin Annabi Musa da aka ce ya ba shi sanda, sai ce in ya ɗauko sai ce ba wannan ba, ɗauko wannan, har ya ɗauko sandan da ya ba shi. Shi saboda tsufa, saboda haka tsufa, saboda tsufa ko saboda kuka annabi yana iya rasa ido. Kaga ba aibi ne ba, amma ba zai zama yana da wata tawaya a jikinsa wanda za ta zama aibi gare shi, wanda za ta hana shi isar da sako ba. Ballantana uwa uba hankali ba zai yiwu ba, ballantana wannan manzon. Kuma duk abin da manzon Allah ya faɗa, Allah ya yi masa shaida, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk zancen manzon Allah wahayi ne, sawa'un an sauka alqur'ani ne ana karanta ko shi ya faɗa da shaidan alqur'ani. Kuma da shaidan alqur'ani lazim ne duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi ku karɓa. Ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, da sauransu ayoyi daban-daban. Mun yuti rasula faqad ata Allah. Ga sunan, ga sunan.
Saboda haka ba yadda za a yi wani mana tawili a ce manzon Allah ya ce a kawo takarda ya rubutu, wani ya ce wani mutum wai yayi daidai. Kana dai da zaɓi tsakanin manzon Allah da wannan mutum. Ko shakka babu ko da wannan manzon da wannan da manzon Allah da wannan mutum sun tafi parallel, parallel. In ka san ma'anan parallel, layuka biyu da ba su haɗuwa. Saboda haka in kana tare da fulan har abada kai da kama hanya annabi har abada, dun ba hanya annabi zaka bi, dun parallel ta suna tafe ne ba a miƙe ba za su taɓa haɗuwa ba. Imma na manzo Allah wa'annan imma na wani. To mu na manzo Allah muke bi, in na wani kake bi ruwanka. To bai ishi wa'annan mutane ba da yake sun ƙosa, sai da suka yi ma wannan manzo tsoron magani. Shi kuma abin mamaki shi ma akwai a ruwayansu. Ni ba zan karanta muku ruwayan ba, amma yana nan a cikin sahihin Buhari. Sahihul Buhari akwai shi. Ruwaya ta nuna cewa wasu mutane huɗu, maza biyu da mata biyu, mazan sun danna annabi, matan sun ɗura masa. Ya ce, ashe ba na hana ku ku yi man ɗure ba? Suka ce, ai magani ne. Ya ce, ai amma ba na hana ku ku yi man ɗure ba? Suka ce, ai magani. Mai kuka ɗura man? Suka ce magani. Ya ce, ba magani kuka ɗura man, guba kuka bani, kuma za ku yi baƙin cin abin da kuka aikata. Sai su masu shiri duk suka bi suka ce wannan al'adan mai ciwo ne na rashin ƙin magani. A na ƙin magani kai, ba na rashin ƙin magani, na ƙin magani. Al'adan mai ciwo yakan ƙi magani. Na tuna muna jinyar mahaifiyarmu, ta tsufa, amma muna binta a hankali. In ta ƙi shan magani ƙyale ta muke. Wani lokaci da kanta ta ce a bata, wani lokaci ta ce san ba za ta sha ba, ko kuma ta ce ɗazun ba na sha ba, za a ce to mama shikenan, sai a ƙyale ta. Amma mu taɓa tunanin cewa sai an sa mata dole ba. To shi manzon Allah wa ma yantiqu anil hawa, tunda ya ce guba aka bashi, me aka bashi? Yawa shine ya ce guba kuka bani. Suka ji ha, masu sharhi suka san al'adam mai ciwo da rashin san magani. To kuma kaga da yake ya zautu, tun da ciwo ya zauta shi, kaga ya fara cewa an bashi guba. To manzon mu abin da yake faɗi gaskiya ne. To kuma sai manzo Allah ya ce to da akwai iyalan wasu daga cikin iyalan gidansa a wurin, ya ce kai ban da kai da kai, ku da kuka ban nan to ku sha. Sai suka ki sha. To in magani ba sai ka sha ba. To sai ba su sha ba. To haka Allah ya so. Shi wannan manzon in muka da ƙirji muka ce shahada yayi, mun yi gaskiya. Yadda wafatin ɗansa Imam Hassan al-Mujtaba alayhi salam ta kasance, haka shi ma wafatin manzon rahama ta kasance. Kuma wannan bayan ainihin ya riga ya isar da saƙo ne, ya kammala komai, ba abin da ya rage. Ba a isa a kashe manzon Allah ba a hana saƙon nan. Da yana iwa tuntun da an kashe shi, ba abin da ba a yi don a kashe manzon nan, amma Allah bai yarda ba. Amma tunda saƙo ya ƙare, lokaci yayi na tafiya zuwa ga rahamar Allah, Allah yana iya ƙyarewa duk wani abin da mutum ya so yi. Kamar yadda aka sani Amirul Mu'minin alaihi salam yakan kasance akan ga yana ɗaukan waɗansu gararori, garari mai ban al'ajabi. Kamar a fagen fama an ga Amirul Mu'minin yana tafiya ya riƙe wata 'yar sanda yana kewaye askar sansani. Sai suka ce, ya Amirul Mu'minin, ba ka ji tsoro a wannan hali in wani ya soke ka fa? Sai ce, ai ina da lokaci na. Amma wannan Amirul Mu'minin ne, ban ce maka kai irin wannan ba ba.
Ya ce ina da lokaci na. A wannan lokacin, in lokacin ya zo, mai sara ba zai kuskure ba, kuma rauni ba zai warke ba. To haka ko ya zo da lokacin nasa ya zo, mai saran bai kuskure ba, amma shi da yake ya riga ya sani, har ma yakan riƙa jira yana cewa lokaci bai yi ba, ina a shi alƙom ne wanda zai sari nan a jiƙa nan da jinin nan. Sawaka da lokacin ya zo ya san lokacin ne ya tsawo yana jira ne kawai. Har ma ya ce mai sara, in na ga dama ina iya ga maka abin da ka ɓoye a riganka. Ya ɓoye takobinsa yana kwance. Ya ce ina iya ga maka abin da ka ɓoye a riganka, kana shirin aikata abin da sama gaba take da take ce ƙasa ta motsa kan abin da kake so ka aikata. Amma ya ƙyale shi aikata. Saboda haka idan lokacin wafati ya zo, lokaci ya riga ya zo, mai sara ba zai kuskure ba, rauni ba zai warke ba, lokaci ne ya riga ya zo. Kuma wannan a wannan ruwaya, wannan ba a wannan mahalli, wannan amana akan cewa ta magani in ajali ya zo, hatta magani da ake sa a warke, to in an sha ba a warke. Aka ce mala'iku sukan cire maganin ne, sai ya sha shi kamar ya sha ruwa kawai, sai su ce abin da ke warkarwa sai su cire. In dai ajali ne, shi ajali bai da mutuwa, bai da magani zan ce, ajali bai da magani, lokacin tafiya yayi. To shi wannan manzo yayin da ya gama isar da sakonsa, ba abin da ya saura wanda bai isar ba, to kuma sai ya zama wafatin sai ya kasance wannan rashin lafiya da kuma da ƙarshe aka shayar da shi abin da aka shayar da shi, sannan kuma ciwo ya tsanani har yi wasiyarsa ta ƙarshe. Ya ce ku kira mini masoyina, ku kira mini masoyina. Aka kira masa, da yake da an yi abubuwa iri-iri, aka kira wani ya kawo da kai bai dube shi. Aka ki sake kiran masa wani, ya sake kawo da kai bai dube shi ba. Suka ce to fa Ali yake nufi, sai aka kira Ali, sannan yayi munajati da shi abin da su ba su ji. Suka tambaye shi me ya gaya maka ne, mun ji kun yana ba mu ji me yake cewa. Yace ya gaya mini alf babin min al-ilm, fi kulli babin alf bab. A wata ruwaya kenan. A wata ruwaya kuma ya ce allamani alf alf babin min al-ilmi, fi kulli babin alf alf bab. Ya sanar da ni babi dubu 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 miliyan kenan, babi miliyan na ilimi, kowane babi a ƙarƙashinsa akwai babi miliyan. Aƙallan takdirin wannan babi a ruwaya ya ce alf bab, fi kulli babin alf, kaga babi dubu na ilimi, ƙarƙashin kowane babi akwai babi dubu, kaga babi miliyan kenan. In ko alfa alfa ne alfa alfa, kaga miliyan so miliyan kenan, biliyan kenan. Biliyan ɗin da, don biliyan yanzu miliyan dubu suke ce ma biliyan, amma miliyan ɗin da miliyan so miliyan ne. Ko da ke ko yanzu ma sukan ce kidayan Birtaniya, British in suka ce biliyan, ko da ke su ma suna amfani da na America, na America in suka ce biliyan miliyan dubu kenan, amma in Ingilishi suka ce biliyan suna nufin miliyan so miliyan. To ba babi ba ilimin ba, babin ilimin. Yanzu ko koda jumla ne aka yi maka dubu, ai tana da yawa, ballantana dubu dubu jumla miliyan zai maka ɗibga ɗibga littattafai, ballantana ko to yake kimsashen ilimi ne, ba irin ilimi ne da ake ji ta kunni nan da nan a riƙe shi ba, wani abu ne ta hanyar da ake sadar da shi. To sannan manzon nan yayi wasiya da a kawo masa waɗansu abubuwa wanda suke alamomi ne na annabci ya miƙa ma Ali. Da waɗansu abubuwa waɗanda suke alami mai waɗansu abubuwa ne nasa keɓantattu wanda suke ya ce zai ba shi kada wani ya ja da shi bayan wannan. Mala Allah in mun sami lokaci ko bayan sallah ana karanto mana wasu ba'adin wa'yan irin su ya tuɓe zobensa a hannunsa ya sa a hannun Ali, ya kuma ce a kawo masa sandansa ya miƙa masa, ya miƙa masa takobinsa Zulfiqar, Sannan ya ce Bilal ya je ya ɗauko wata igiya wanda Jibril ya kawo masa, ya ce ya riƙa sa a ƙarƙashin sukiransa. Da ya kawo, su ba su taɓa ganin wannan igiyan ba, suka ga tana an tuka ta da launuka biyu, tana ƙalƙali har tana kashe ido. Ya kuma ce ya kawo masa, ya ba shi rawaninsa da rigansa da sulkensa da takalmansa ƙafa biyu, da kuma ya ce a kawo alfadaransa da tagoyinsa biyu da dawakansa biyu da hadda jakinsa ya afur duk. Ya ce kada bayana wani ya ja da kai a wayannan, na baka tun ina da rai. Don da ainihin da ba don manzo Allah ya wannan ba, da sun ce gado ne kuma Ali da matarsa ba su da gado, kamar yadda suka yi da sauran abubuwa, sun ce ba manzo Allah ba ya barin gado, amma kuma daga baya sai suka raba gado. Shi ma yana cikin Sahihul Bukhari da sai sun cewa an raba gado annabi daga baya, amma ba Fatima ba ba ayanta, amma wasu sun ci gado. To waɗannan ba su zama cikin gado ba tun da tun annabi yana da rai ya miƙa ma Ali, ya ce don kada bayana wani ya ja da kai a kansu. To sauran bayani na yadda cikawa manzon rahama ta kasance, insha Allah waɗansu in yayo mana bayan sallah za mu karanta wasu daga ciki da wasiyan manzo na ƙarshe, ko da shi wasiyan mu samu mu karanta. Sannan kuma da yake daren juma'a ne mu yi addu'a insha Allah alazim. Na san daidai wannan lokaci irin zama ɗaya gaskiyar magana bai ishe mu ba, kuma na san so da yawa mukan ce mun ci mutane su karatu, su ba karatun suke ba, sai dai wasu har da wanda sukan sa baki. Abinda nakan so da mutane shine idan ba kai karatu ba, kai shiru da bakinka ne. Kar ka ji abinda baka taba ji baka ce ƙarya ake, domin abin da baka taba ji ba ba shine babu, abin da baka san shi ba ba yana nufin ba shi ba ne. Duk abin da baka taba ji ba ba ilimi ba ne kenan, ma'ana ka san komi kenan. In ka ji abin da baka sani ba sai ka yi shiru har sai ka bincika. In kar kuma in kuma za ka yi tambaya ne, ba za ka tambaye ba za ka tambaye kowa ne ya gaya maka ba. In kuma kai baka da ahliyan bincike, baka kai baka da ahliyan, baka kai ka karanta ba, kuma ka san cewa in ka tambayi wani wani ma ko da kai ko da kike a wurin a wajen ka shek ne, ko da ke wasu check check ne su, wasu check ne, in aka canke musu check yanzu nan sai ka ji su. To ko check ɗinka ne ko Ustaz ɗinka ne ko alaran manka ne ko yayi shi kun bai da ahaliya na ya sani, saboda haka ba shine zai iya gaya maka ba. Saboda haka abinda ka ji wanda baka sani sai ka shiru da bakinka. Amma kana da ahliya kai in har an ce maka kai shek ne ko malam ne, ga fage ga mai doki, akwai littattafai, akwai karatu. In kana wa'in suka, amma na san wasu karatun ba wanda zaka ɗauko littafi ne ka buɗe ka karanta ka fahimta ba. Wani karatun kana bukatan ka zo ka zauna ne ka tankwashe kafa gaban malami kai karatu na akalla shekara guda kafin ka gane. Kuma la mahalata abin da zaka kin dole sai ka tankwashe kafa gaban malam kai karatu. Na wani cikin malaman mu magabata, wani ya tambaye shi wata kalma sai ce ai ba zai yiwu ka fahimta ba ko na gaya maka, sai dai ka zama ɗalibi na kai akalla wata 6 ina koyar da kai sannan ka fahimci ma'anan kalmar. Duk ba kowane abu ne ake iya fahimcin shi nan da nan ba. Saboda in baka da ahliya sai ka ja bakinka ka tsuke ka ce wannan ba gonan ku bace. In ko kana da ahliya, kana da imkaniyan kai karatu, to sai ka cire girman kai, ka ce a ina ake wannan course din, a shirye nake in je in yi course din, ko da wata 6 ne ko shekara. Masha Allah, yanzu za insha Allah za mu shirya maka, ka zauna ka tankwashe kafa kai karatu wata 6 ko shekara, to insha Allah za ka gane. In ba ka ba kai ma mutane shiru, kai ma mutane shiru. In ka ji abin da baka sani ba baka sani ba, kai ma mutane shiru. Kar ka ce zaka jefa bakin ka kan komi. Don na san cewa hatta ko da ilimin abin da ya shafi rayuwa ne ba kowa ke jefa baki ba. In likitoci suna abubuwan su, kamar an zo da wani marasa lafiya aka ce za a yi mashi operation ne, ma likitoci suka ce ai dole sai an operation, ba sai wani Mai ta faskare ce wallahi ba za a mishi operation mu, kuma za a yi ne a kai ma wani mahauci ne. Saboda sai a ce masa wannan ba area ka ba ne, in ka iya faskara gungume ka je ka abinka, amma wannan sha'anin wannan area na likitoci ne. Har likita ma in ƙwararre ne a wani abu, ba ƙwararre ne a wani abu ba. In aka kawo masa wani kes ɗin sai ce a kai ma likita wani. In ya duba daidai inda ya kai inda ya yi ce in ya shafi hanta sai ya ce a je wajen likita hanta, in ya shafi ido sai ya ce a je wajen na ido, in ya ji shafi wani sai ya ce a je wajen wani, in ya sami jijiya sai ya ce a je wajen jijiya. Haka abin haka suke abin su. Ko shi ma wanda ya ƙware akwai ƙwararren ƙwararre, wani sai ce sai wani, haka ake yi. Wannan a rayuwa kenan, ballantana a addini. Kamar wani misali da nake cewa gaskiyar magana shine idan misali ba mu da yawan likito, ba mu da likitoci, in muka ce ai muna da mahauta da yawa, a tsebo su kawai a kai su je su yi tafiɗa, illa iyaka su yanyanka mutane su murmutu. Amma in aka ɗebo waɗanda ba sai kai karatu ba aka ce musu malamai, su za su ɓatar da mutane. Wanda ya yanka ka ya laka ka mutu shikenan, amma wanda ya ɓatar da kai addini jahannama zai saka. Saboda haka wallahi gara mahauci ya maka operation da wanda ba yi da ilimi ya koyar da kai addini. Don shi mahauci ya maka operation ka mutu ka gama, shi ko wannan jahannama zai saka. Kuma muskilan shine su waɗanda ba su da ilimi ba su shiru da bakinsu. Na wani mai hikima yana cewa law sakata jurhan lama kana al-ikhtilaf. Da za a ce jahilai za su shiru da bakinsu da ba a sami saɓani ba. Da yasa kuke ganin saɓani, jahilai suna daɓa baki ne, kowane jahili sai ya daɓo bakinsa, shi yasa kake ganin saɓani. In ba haka ba addini an ce maka manzo Allah ya zo da saɓani ne, abu ɗaya ya zo da shi, me ya kawo saɓani? Kowa ya jefa bakinsa, har da wanda bai da ahaliya. Ina faɗin wannan ne domin wa'ansu abubuwa baƙi ne a wajen mutane da sanu ba yau da kullum aƙalla wasu za su zama ba baƙi ba yawa insha Allah. Don haka ne ma nake na ce muku wane tsakanin wane da manzo Allah, kuma tun wannan lokacin aka rabu biyu, lalle an rabu biyu ne, raziyata yawmul hamis, lalle an dare biyu ne tsakanin masu cewa alqaulu ma qala fulan da masu cewa alqaulu ma qala rasulullah. Mu ƴan alqaulu ma qala rasulullah ba ne, mu fa ƴan alqaulu ma qala rasulullah ne, ka zama abin da ka ga dama. Wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tahir.